Wannan karatu na tahiya da muka fara, kuma na ce matsalolin da suke nan kaɗai 18 ne, sannan kuma mun raba ba mu gama ba, to za mu sake zama insha Allahu jibi Talata. Za mu zo sai mu ƙarisa waɗannan matsalolin, sannan kuma mu karanta hadisan gaba, sai zama mun gama da zaman tahiya, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da matsalolin cikinsa da kuma addu'o'in da ake bayan tahiya kafin a yi sallama. Wannan insha Allahu sai zama shine darasin da za mu yi na gaba. Sannan ta yiwu kuma mu cika wayannan matsalolin su zama guda 20, sai kuma mu ɗauko kuma bayani akan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa shin a wajen ana iya yin salatin wani banda na Annabi sallallahu alaihi wasallama ko nasa shi kadai banda na wani. Duk wannan maji insha Allah. Sannan kuma kamar yadda Malam Musa yake magana dangane da yadda ake sa karatuttukan da muka yi na baya na Umdatul Fiqhi da kuma yanzu na Al-Muharrar a gidan rediyon Albarka, haka nake ji mutane da yawa suna ta kira su ce sun ji, waɗansu su yi tambaya, waɗansu kuma su ce da suna da tambayar amma sun ji daga baya an amsa tambayar. Ni ban taɓa saurara ba ko sau ɗaya, ni ban taɓa ji ba. Na Sunna TV ma ni ban taɓa kallo ba, ni ban san ma lokacin da ake sawa ba. Haka a Kano, alhamdulillah, karatuka musamman tafsirin nan har wajen gidajen rediyo guda uku ne suke sawa shi a cikin shekara gaba ɗaya, banda na wanda ake sawa a cikin watan Ramadan. Wato abin da ya sa na faɗi wannan magana shine wani lokaci mukan kasa gane dabarbaru na hanyoyin samun lada waɗanda suka fi garaɓasa. Yanzu kamar yadda na ce ni ban taɓa jin karatun nan ba na Albarka, to wanda ya ɗauki nauyin ake sa karatun nan shi ma bai taɓa ji ba. Wanda ya ɗauki nauyin ake sa karatun nan na Albarka Rediyo fa yana ƙasar Germany ne. Shi ya ɗauki nauyi ake sawa. Yanzu Amir yake gaya mun bayan da aka sauke Umdatul Fiqhi sai ce to a ci gaba da wannan, sai aka ci gaba. Shi da kawai sai dai ya turo kuɗi a biya, amma yana can bai san yaushe ake, bai san ma frequency ma gidan rediyon ba. To amma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya, duk abin da kuka jinawa ku isar wa waɗansu. To isar wannan fa ba dole sai malamin da ya karantar kawai ba. Wanda ya ɗauki nauyin a karantar da wanda ya ɗauki nauyin idan an karantar a isar, duk fa suna haɗe a cikin ladan ne. Duk wanda ya taimaka wajen yaɗuwar wata sunna, ko da iliminsa, ko da mulkinsa da siyasarsa, ko da dukiyarsa, ko da ƙarfinsa na gangan jiki, ko da dabara da hikimarsa, kamar yadda waɗanda suke yin abubuwa na app ɗin nan, wani ya zauna ya yi shi kuma ya ɗauko karatuka a ciki ya sake. Waɗannan dukkansu suna tarayya a cikin lada, ba sai malamin da ya karantar kaɗai ba. Hanyoyin da za ka samu lada waɗanda ba sa da iyaka suna da yawa. Abin da ya sa na ce ba sa da iyaka, idan ka yi sallan nafila raka'a biyu, ka riga ka gama, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, sai a rubuta maka ladarka ka gama. Amma idan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya ka faɗa, yanzu wannan tahiyar a lokacin da zan fara koya muku, ina ji a raina ne ina ƙoƙarin niyyar cewa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce yake koyar da ita irin yadda yake koyar da surar Qur'ani, sai na ce ni ma bari in yi niyyar in koyar da ita irin yadda muka yi a suratul Fatiha. Sai na yi da wannan niyyar ina fatan Allah ya karɓa. Yanzu fa idan Allah ya karɓa, akan kowane mutum ɗaya da na faɗa ya ji, ko da da ya iya, na ƙara jaddada masa abin da ya iya ashe daidai ne, nawa ne ladar da za a samu a ciki? Sannan ko da bayan mutum ya mutu kuma fa, in dai da wannan koyarwar mutum ya yi aiki, to fa matsawar rayuwarsa yana amfani da wannan, mutum kuma yana samun lada a cikin kabarinsa. Sannan shi kuma ya karantar da wani, ai ya fito daga wancan ne.
Don haka shi ma sai a ci gaba da bashi, sannan a ci gaba da wa da wanda ya koya mishi. Shi yasa abun zai ci gaba har zuwa malamanmu, har zuwa malaman malamanmu, har zuwa malamin malamanmu, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isnadin haka yake har ya je gare shi. Wanda kuma ya ɗauki wani daban wanda ba na annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sai isnadin ya bi, sai ya je ya tsaya a can huwal abtaru, sai ya tsaya a can wani wuri. Amma duk wanda ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malaminsa, to haka ne abun zai tafi zuwa gare shi, yadda ya zauna ya karantar, shi ma ya karantar a haka, in dai an samu ikhlasi. To shi yasa wallahi investment a cikin harkar da'awa da kuma karantar da addini, Allah ne kaɗai ya san ladan da yake cikinsa. Investment kuma ta kowane ɓangare. Hanyoyin da ake neman aljanna ba dole sai da kuɗinka ba, ba dole sai da sallarka ba, ba dole sai da azuminka ba. Ka yi waɗancan kuma ka yi ta wani, baka san wanne ne Allah zai karɓa ya maka rahama a kai ba. Na faɗan wannan ne don ƙarfafa gwiwa ga duk wanda yake da damar da zai ƙara haɓaka koyar da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a cikin fiqhul ibadat ɗin nan, ya zama duk wanda zai yi wata ibada ya riƙa ji a ransa cewa haka ya ji an ce annabi yake yi. Ko da mun faɗi wata masaba mun ce ita ce masabar malikiya, ko ita ce masabar hanafiya, ko ita ce ta shafi'iyya, ko ita ce ta hanabila, ko ita ce ta zahiriya, zaka ji mun ce saboda sun fi dogaro da cewa haka annabi yayi, shi yasa muka ce tasu tafi, ba saboda ita masabar kaza ba. Ai muna da tamu masaban, amma a nan muke barinta. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana can, sai mu bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai masabar da zai kai mu sai mu bi shi, mu dai aje wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. To ladar da take cikin wannan abun yana da yawa. Jama'a, mu shiga cikin harkar da'awa. Kuma wannan harka harka ce da muna ganin samara, muna ganin ribarta a ƙasa. Wani karatu ne na sunna da ake a ƙasar nan wanda har yau ba a taɓa aiki da shi ba? Akwai shi. Duk wani abin da ka sani na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama an taɓa yin sa a Najeriya. In kai baka yi ba, wani yayi. In ba don karantar da sunna ba da maganar Malam Abubakar Gumi, karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya a Najeriya. Yanzu ba gashi mun samu zaman lafiyan ba. Akwai zaman lafiya da wuce tsakaninka da Ubangijinka, ya zama kana da zaman lafiyan, abin da ya ce ka yi shi kake yi, abin da ya hana ka shi kake bari. Jama'a, muna fahimta? Asalin zaman lafiya, alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Ba wai zaman lafiya zalla na security of lives and property shi ake nufi ba. Zaman lafiya tsakaninka da Allah. Ai manzon Allah sallallahu har ya bar duniya ba a zauna lafiya ba. Inda an zauna lafiya zai yaki ne? Har ya bar duniya ana kama masa hari kuma yana tarewa. Har shekararsa ta ƙarshe zai da aka kai hari. Ya yi kusa da zai bar duniya ma ya tada runduna wadda ta fita, daga baya ciwon ajali ya kama shi, ba su ma fitan ba ma. Saboda haka har barinsa duniya ana yi ana yaƙi. In kana nufi wai zaman lafiya shine a daina kaza, a wannan sunnar Allah kauniya ce, ba za a daina irin wannan ba kwata-kwata. Kuma Allah bai mana alkawarin za a zauna lafiya yadda za a daina kashe-kashe kwata-kwata ba. A'a, sai dai wasu wurare su kuma Allah ba da wannan zai jarrabe su ba. Kuna fahimta ko? Amma tunda Allah ce ya rantse sai ya jarrabe ku, ciki har da rashin zaman lafiya, shine minal khawf, ba shine rashin zaman lafiya ba, to dole sai Allah ya yi wannan. Ba kar ka ɗauka wai wani ya ce kullum ai kuna ta ya kuna ce assalamu alaina amma ana ta kashe kashe. A wannan ba shi ba ne. Idan aka kashe sai ka tafi aljanna, da kuma in ka zauna ba a kashe ba sai ka je aljanna, wanne ne da bambanci? In kuma an kashe mutum ya je wuta, da kuma ba a yi kisan ba shi ma ya je wuta, akwai bambanci ne? Ba dai duka dai an mutu ba. Idan ba a kashe ka, idan wani bai kashe ka ba, ai ƙarshe qul yatawaffakum malakul maut. Idan wani ne ya zo ya daba maka wuta, waye zai zo ya zare wuka? Waye zai zare ran? Malakul maut ne. In wani ne ya harbe ka da bindiga, wa zai zare ran? In kuma kai ne a kwance a gadonka aka jijjiga ka aka ji shiru, shi ma wa ya zare ran? Duk abun iri ɗaya ne, ba wani bambanci, duka iri ɗaya ne. Mutuwa duka mutuwa ce, ta'addadatil asbabu wal mautu wahidu. Hanyoyin ne kawai suka bambanta. Wani zai je Kano sai ya bi ta Dutse, ya ratsa sai ya zagaya ta Wace ce ya fita, wani kuma zai je sai ya bi ta Azare, wani kuma zai je sai ya miƙe ta Ningi, sai ya miƙe ta abin da sai bai tsaya a Dutse ba. Duk dai ina aka je? Kano. Bambancin kawai shine wane ya riga zuwa. Haka wanda aka harbe shi ta yi ya riga zuwa. Wanda aka jira shi ba a harbe shi ba, shi kuma ya zauna ya yi cutan ajali, shi ba daga baya ya je. Duk ina aka je? A ƙarshe dai aka je aka taru, kowa ya zo. Da wanda ya zo da wuri da wanda ya makara, akwai bambancin hisabi ne? Duk hisabi iri ɗaya ne. Na fata jama'a mu fahimta da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya ba a daina kashe masa sahabbai ba. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce ma ya sayi ran waɗanda suke zuwa a kashe su. Ashe dole a yi kisan kenan. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna. Dole a kashe, dole kai ma ka kashe. Dole a kashe ka, kai ma dole ka kashe. In kai ba a kashe ka ba, to za a kashe wani. Kuma in an kashe wani a madadin ka, kama an kashe ka ne. Jama'a muna fahimta? Saboda haka amincin Allah kan muna samu, kuma muna ganin ribar amincin Allah sakamakon sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau a ce ai ta yaƙi a ƙasashen mu, ai ta wace ce, in dai a ƙarshe muna kan turbar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu yi ribar, ba mu yi asarar komai ba. Mu zama mun fi ƙasar da tafi ko ina aminci a duniya, mu fi Switzerland aminci, mu fi ƙarfin tattalin arziki da GDP mu sama da kowace ƙasa a duniya. In dai a ƙarshe wuta za a je, to ba a ci ribar komi ba a duniya. Shi yasa ƙasashen da suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki a duniya, in ka jera ƙasashen sai ka samu kuma a ƙasashen su ne aka fi samun suicide, da mutum da kansa zai ji ya gaji da duniya ya kashe kansa. Ƙasashen da aka fi yaƙe-yaƙe kuma su ne ƙasashen da kowa yake jira sai dai in Allah ya kawo lokacinsa na ƙaddara ya mutu, amma ba shi ya kashe kansa ba. Haka me amfanin duniya a wurin wanda shi duniyar bata ishe shi ba, yana koran kansa daga duniyar? Me duniyar ta masa amfani? Ina fata ana fahimta. In kana duba statistics ɗin adadin mutuwa sakamakon suicide, wanda mutum zai kashe kansa da kansa, za ka samu hadda ƙasashe cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa jin daɗi a duniya. Yanzu ƙasar nan da take makociyar ƙasar Malaysia, wani 'yar ƙaramar ƙasar, menene sunan wannan ƙasar? Ku tuna mun mana. A ƙasar da a ƙasar da take makotaka da ƙasar Malaysia, wanda daga cikinta aka cire ta, Singapore. Yanzu ƙasar Singapore tana ɗaya daga cikin ƙasashe da suka fi kowace ƙasa a duniya arziki. Ita ce duk mutum 10 da ka gani, to mutum ɗaya miloniya ne. 10% ɗin ƙasar millionaires ne. Ita ce ƙasar da doka za ta hana ka sai an baka, ba wai a baka lasin ɗin mallakar mota ba, sai an baka lasin kafin a yarda ka sayi mota. Saboda in an ce a saya, to za a sayi motocin da suka fi ƙarfin yadda ƙasar za ta ɗauka, tunda kowa yana da kuɗin sayan motoci, ba mota ba. Don haka sai an baka lasin a ce motar ka kar ta wuce kaza. Ana ganin ka da mota, wannan ce ta nawa, in ta wuce ka'ida sai a ƙwace, saboda sun maka yawa. Nan kuma yanzu kafin a tashi ana akwai wanda shi addu'arsa Allah ya bashi wheelbarrow. To amma ƙasar tana cikin ƙasashen kuma da suka fi kowa kuma yawan kashe mutum ya kashe kansa. Kullum sai kaga akwai wanda aka ɗauke su aikin su shine su riƙa bincike, ana gane wanda ko daga rubutunsa a social media ko daga akwai alamar ya kamu da cutar tsananin damuwa da yake da alamar cewa ya gaji da duniyar nan, sai a riƙa sa masa ido sosai. Kullum ana leƙa windonsa, yana yin haka an ga zai durƙo, sai a ji a cafke shi a ce ba za ka mutu ba. Shi kuma yana ku bar ni in mutu, a ta kokawa da shi fa, ko wallahi sai ya mutu. Ƙasar da tafi kowace arziki a nan Najeriya, ita jihar da tafi kowace arziki a nan Najeriya ita ce ina? Lagos. Babu jihar da mutane suka fi kashe kansu kamar Lagos. Mutane su je suna fadawa a cikin ruwa, kullum kuna gani ai mutum ya je zai fada, sai ya je ana kamo shi ana kai haƙuri, yana shi wallahi sai ya mutu. Ashe arziki ba shine zaman lafiya ba. Assalamu alaina wa ala ibadillah, amincin Allah shine zaman lafiya.
Kuma ka zauna a cikin duniyar kana jin daɗin ta duk da abubuwan da ake ta yin nan. Yanzu ba wanda yake ji a cikin kuwa ya gaji da duniya. Duk da kai kana ma da tsammanin can fa, wani baya tsammanin can kuma baya jin daɗin nan. Khasirar duniya wal akhirata, zalika huwal khusranul mubin. Allah ya tsare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan akwai tambayoyi ko ya haƙuri sai mun dawo ranar Talata saboda mu haɗa duka. Don yanzu wani sai ya tambaya akan.